Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon tare da ni Nafisa Abdulkarim. Inda a yau za mu tattauna da Barista Hauwa Salihu Jauro, shugabar hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke shiyar Arewa maso Yamma. Biyo mu cikin shirin inda za ku ji yadda hirar za ta kasance da tauraruwar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya, muna son mu san ki, sunanki da kuma tarihinki.
To, alhamdulillah, sunana Hauwa Salihu Jauro. Zan ce na fara an haife ni dai a Mubi, amma ni ba mutumiyar Mubi ba ce. An haife ni a Mubi a 1959. Aka haife ni a can lokacin babanmu yana aiki a can. To ni kuma ban san garinmu ma sosai ba. Don tunda mun tashi babanmu yana zagaye a lokacin wurare-wurare cikin arewa gaba ɗaya. Eh, aikin gwamnati ne. Shi ma'aikacin gwamnati ne, da ya yi aiki da Turawa. Sai ya zo kuma ya zo ya fara aiki kuma da wannan local government, local LEA. To sai ya zo kuma daga baya ya zo ya gama ya yi digiri ɗin shi, muna yara ƙanana kenan a lokacin. To shi kenan sai ya joma ya samu koyarwa. So koyarwar nan ba inda bai je ba a cikin arewan nan gabaki ɗaya. Sai kuma mu kuma a lokacin mu muna yara ƙanana, so ba mu san ainihin garuruwan ba. Sai dai amma daga baya muka zo muka san kan cewa garinmu mu 'yan Gombe ne. Mun san kan cewa mu 'yan Gombe ne. Ni Bateriya ce kuma 'yar Yamaltu Deba Local Government. Ni na fara makaranta a Bauchi Practicing School na Yalwa. A Yalwa. To daga nan babanmu kuma aka cilla shi Potiskum, ya je kuma koyarwa a can, sai aka samu a primary school, Kara Primary School. Daga nan kuma sai babanmu lokacin deployment sai ya koma aka mai da shi ya je ya zauna a Bauchi. To daga Bauchin ne kuma ni kuma sai aka bar ni a can. A can Potiskum. A can na gama primary school ɗina. A can na gama kuma secondary school ɗina. 1977 na gama secondary school. To daga nan shi kenan na fito na tafi ƙarfe 1978 sai aka yi mun aure. Dama mu a gidanmu ba a barin mace daga ta gama secondary school tana 'yan ƙaramanta sai a yi mata aure. To shine magana zancen aure ya tashi aka yi mun aure. To auren kuma ba a Gombe na yi ba. A Bauchi na yi. A Bauchi. Amma mutumin ɗan Gombe ne shi ma. Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya rasu. Shi kuma journalist ne kaman ku. Ɗan jarida. Don muka zo muka yi aure, daga nan ba mu yi ma wata 2 ba a Bauchi ɗin sai muka koma Maiduguri on transfer, yana aiki a NTA. Shine news controller ɗinsu a can. Muka ci gaba da zama a can, na yi ta haihuwa ‘ya'yana har biyar a lokacin. Shikenan sai na koma makaranta. Bayan na haifi ‘ya'ya biyar na koma makaranta. Na shiga na yi remedial a university na Maiduguri. To daga nan kuma sai ya bar shi abin nan NTA ɗin, sai ya zo ya joining kuma NAFCON a Port Harcourt. To sai ni na ci gaba da makaranta na da yara, yana zuwa mu ma muna zuwa. To daga nan muka gama, na gama 1992. To kafin akwai wani abu da yake faruwa.
Wanda wato har yanzu ina danganawa al'amarin Ubangiji ya fi ƙarfin mutum.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ni a raina kawai ni in zauna in yi settling da education. Na ga babana ya tashi, na tashi na gan shi yana koyarwa, kuma shi malamin makaranta ne, har ya zo kuma ya zama principal da sauransu. Ehe, har ya zo ya gama ya koma Ministry of Education ɗin. Daga nan ya zo ya bari ya sake komawa wani makarantar Turawa yana koyar da su. To sai na ɗauki kawai kan cewa burina ni ma in je in zama malamar makaranta.
Tunda kin taso kin gan shi yana yi sai kika ce kake da sha'awar.
Ni ma in zama principal. Eh. Eh, to amma wallahi mai gidana ya ce sam ba zan yi ba.
Na'am.
Na gama remedial ɗin nan, ina gama remedial aka bani law straight, common law.
A wace shekara kenan?
A University na Maiduguri a 1988. Eh, sai aka bani law. Sai kawai na ce ni ba na son law ɗin nan. Na yi ta bori fa sosai wallahi Allah.
To, eh.
So da yi ta bori na ce kai a'a.
Kika can ba za ki karanci shari'a ba na.
Na ce fa gaskiya wallahi ba na so. Ni na fi so kawai in yi education. Ya ce saboda me? Na ce wallahi ni ba ni da ilimin da ma zan tinkari wannan karatun lauya ɗin nan, ni ban yarda ba zan iya ba.
Na'am.
Sai ya ce ai kuma wallahi in dai muna tare da ke a gidana baki isa ba. Wallahi haka ya mun, ya dage ni ya tursasa ni. To kuma cikin ikon Allah da ƙudurarsa dai har fa abokansa sun shiga tsakaninmu.
To, ke lallai ba za ki yi karatun shari'a ba.
Eh wallahi. Eh, akan ni ba zan yi ba. So sai aka ce abokansa suka ce to batta mana in ba ta so. Shi kuma sai ya dage ya ce wallahi za ta yi, ni kam ina son ta ta zama lauya. To shi kenan sai aka ci gaba da hakan ne, kin san da yake kai kana ƙarƙashin miji dole kuma shi ya biya kuɗaɗen nan na makaranta na da komai da komai.
Eh, ƙwarai kuwa. Allah sarki.
In fact certificate na secondary school ɗina ma but ina gamawa gama sai zancen aure ɗin, to shi ya je ya karɓo min certificate ɗina. To sunana Talatu Abubakar Deba ne. Shi kenan sai shi kuma ni ina so a canja min Hauwa'u sunana, dama Hauwa sunan yankana. Shi kenan sai na ya ce man to da ya tafi abin da ya yi kawai sai ya ce a sa man Mrs. Hauwa Salihu Jauro a jikin abin nan certificate.
Na'am, sunan ki eh, certificate ɗin na.
Wallahi ya dawo ya kawo min haka. Abin ya bani mamaki. Na ce me yasa za ka sa min sunana haka? Na ce ni Talatu Abubakar Deba ne. Ya ce a'a ke tawa ce. Yanzu ke tawa ce. Na ce to baban nawa fa? Sai ya ce a'a babanki babanki ne, amma ni kuma ai ni ke matata ce.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda haka suna Mrs. Hauwa Salihu Jauro. To a nan haka ya zauna.
To,
Sai ya sa sunana yanzu Mrs. Hauwa Salihu Jauro maimakon Mrs. Hauwa Abubakar Deba.
kuma sunan kika yi ta ɗauka har izuwa yanzu.
Eh, shi ne nake ta ɗauka har yanzu i.
Gaskiya.
Kuma ya zama kamar alkawari ne tunda mun yi zaman lafiya tare da shi. Mun zauna kuma 'ya'yanmu takwas. Har na zo muka gama 1992 muka gama, muna gamawa sai lokacin na riga na yi 29 ne, shekaru na 29 a lokacin. Amma sai kawai na ce a'a shekaru na sai na ja gaba. So sai kaga na wuce, na samu exemption letter na NYSC.
Eh, na bautan ƙasa. To Hajiya, za mu ɗan je hutu kaɗan, in muka dawo sai mu ɗora.
Eh. To, to masha Allah.
So masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da tauraron mu. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora. Ku kasance da mu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, me yasa yake son ki karanci aikin shari'a a lokacin nan, kuma waɗanne ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika koma makaranta tare da kina da iyali da kuma yara?
Ainihin dai shi ya ga kan cewa wannan noble profession ne.
Ni kuma ina gaya masa noble profession ma ai education ɗin ne. Don saboda kaga in ba malamai ba yadda za a korar da mutane.
Ƙwarai.
To ni kuma ni na dage akan cewa gaskiya ni a sanin ƙaramin sanin ƙuƙumi ne wai ko aka ce.
Mm.
To ni a lokacin na ce gaskiya ba zan iya ba, kuma da gaske ne na ce ba zan iya ba. Saboda me? Na san gani da yara da yawa a gabana. To sa'an nan kuma bayan haka gani da abun nan, shi jelan ni ce mai kai yara makaranta, in ɗauko su in dawo da su. To sa'an nan kuma bayan haka ina shiga islamiyya. Bayan haka shi kuma baya nan, yana Port Harcourt kamar yadda na gaya miki daga baya.
Eh. Gaskiya kuma kusan ke kike
Yauwa, kusan ni ce nake yin komai da komai. To shi ya sa kawai na ce ba zan iya ba.
kika duba ɗawainiyar kina ganin ba za ki iya haɗawa ba.
Eh, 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 ba shakka.
Na'am.
To amma cikin ikon Allah da ƙuduransa sai na zo na samu na haye haka ɗin. To matsalolin da na ta fuskanta kuma, na farko dai kin ga yara guda bakwai a lokacin. Eh, don ɗayan sai da na je law school mai ma na haife ta.
Ta takwas ɗin.
Eh, ta takwas ɗin. To na bakwai ɗin nan kuma ina cikin makarantar ne ma na haife shi. Na sha wahala sai da aka kwantar da ni ma asibiti, jikina ya kumbura da sauransu. Duk kaga wa'annan duk matsaloli ne sosai. Har da ya zo ya ganni ya ce, "A'a, wannan anya ba a canja min matana ba kuwa, yadda na canja na lalace." To sai kuma matsalan masu aiki. Kaga yau kai ne kullum kana cikin neman masu aiki.
Aiki da za su
Ba dahir, eh, ba dahir. Dole ka bar ka samu masu aiki sun zama kamar even necessity wanda dole ne kawai in ba su ba yadda za ka yi, ba makaranta ba kuma yadda za ka yi. Eh, komai sai ya tsaya maka cak.
don dai rage ayyukan da suke gaba.
Eh, rage ayyuka, eh, to ka gani. To shi ya sa matsalolin da na samu.
Eh.
Amma wallahi matsala dai a wajen mijina babu har abada. Ya ba ni support, full support ma sosai sosai.
Ƙwarai kuwa ni da gaskiya da ya ake samun irin tauraron nan da zai ba da irin gudunmawa ɗari bisa ɗari.
Wallahi. Eh, don eh, don wallahi canja mota ma sau uku ya canja mun mota. Ina university sau uku ya canja mun mota. Don daga ta ɗan fara bani wallahi ya ce, "A'a, bari a canja mun kawai," shi kenan. To amma in ba haka ba gaskiya bani da wani matsala.
So alhamdulillah.
Eh.
So ya aka ƙarasa karatu har aka shiga aiki har aka kai matsayin da ake a yanzu?
Daga 1992 ɗin sai na tafi Nigerian Law School Lagos. Ikoyi muka je Victoria Island. Ina gamawa, da na gama sai na dawo, sai aka na dawo, dama yana da gida a Abuja, sai muka zauna a Abuja. To zama a Abuja da muka yi, aka zo aka yi masa transfer shi ma daga Port Harcourt ya zo liaison office nasu na NAPCON a nan abu na Abuja. To a nan Abuja muka ci gaba da zama. Na ce to ina to sai na zama kamar mai haihuwa akai akai.
Na'am.
So sai kawai na sake haihuwa. To haihuwa na samu guda takwas da shi, maza bakwai, mace ɗaya.
Masha
Eh, to shikenan sai kuma daga nan sai muka tashi muka tafi aikin hajji da shi.
Allah. Bayan kin gama karatun
Eh, bayan mun gama karatu, na gama karatu muka je muka dawo. Dawowan mu a ce 1993 na gama, don shekara ɗaya ne law school ɗin.
eh,
To muka gama aka yi min call to the bar, muka je muka yi mun party da sauransu da abokansa, eh, a can ɗin.
eh, aka yi.
So muka dawo Abuja. To dawon mu Abuja sai na fara maganan aiki. Sai ya ce, "A'a, haba madam, ke kuwa da Allah ki yi haƙuri zancen aiki." Na ce, "A'a, kamar yaya zan yi haƙuri zancen aiki?" Ya ce wai shi yana jin daɗin yadda nake karantar da yaransa a gida. Don ina ɗan in kamar malamin islamiyyansu baya nan nakan karantar da su. Sa'an nan kuma bayan haka ya ce shi dama baya son abincin kowa in ba na matarsa ba. To ni nake dafa masa abinci, ga ma'aikata amma za su yi abinci amma ni ne mai yin abincin.
Nashi wanda zai ci. So saboda haka ya ce gaskiya yana jin daɗin haka, baya so in yi aiki ɗin. To na zo in kamar na ɗan tada hankali na, shikenan sai ya ce, "A'a madam, kawo certificates ɗinki, bari mu yi intensifying effort."
Da kika nuna kina son ki yi aikin.
Eh, to da haka shikenan.
Na'am.
To sai abokansa suka ce, wasu abokansa suka ce, "A'a, ai shi ya kamata ya buga mana waya ba ke ba." Don na ce ina so su sama min aiki.
Na'am.
Ce ai shi yanzu ya buga miki, ya buga waya ya ce wane ka sama wa matana aiki, shikenan. Amma a yanzu a haka ba authority, ba za a baki aiki ba. To wallahi a hakan na zauna, sai kuma Allah Ubangiji ya zo masa, ya masa rasuwa. Ya zo ya bar ni da yara takwas. Ba aiki a lokacin 1999, ba aiki, ba sana'a. To dai daga ƙarshe na sha wahala sosai.
Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya rabbil alamin, amin amin. Amma ni a koda yaushe ina gode masa da bari na da yayi, da support da ya bani na yin wannan karatu da na yi.
Karatun da kika yi.
Domin inda ban samu na yi wannan karatu ba, in bai bani hanya ba, kin gani da yanzu ina gaya wa 'ya'yana na ce to wallahi da yanzu ina sussuka ta yiwu ma a cikin ƙauyenmu dai ba.
Kike.
Eh, nake sussuka. Saboda haka kun ga value na education, dole ne kowa sai ya yi digiri. Ni zan iya ƙoƙari na in ga kun samu digiri, daga nan kun gama, to kowa ya samu kwalin shi a kan shi, kuma in za ka je masters ko PhD ɗinka kuma naka ne, kuma ya rage naka.
Kana son ka ci gaba.
Amma ba wanda zai zauna a gidana bai yi karatu ba.
Saboda ke kin ga mahimmancin haka.
Haka na gaya, na ga muhimmancin karatu ɗin sosai. To rasuwarsa ke da wuya, cikin ikon Allah da ƙuduransa kuma ina cikin takaba, sai wata ƙawata ta zo ta ce, ni fa akwai wani abu na a National Human Rights Commission, akwai advertisement na abin ɗaukan ma'aikata. Na ce ni ba wanda na sani a wurin. Sai ta ce mun, "A'a, haba ke kuwa Hauwa, kin manta da Allah ne?" Na ce wallahi ban manta da Allah ba, na sani. To amma lokacin kuma ina cikin wahala, ina cikin wahalan ba wani abu ba ne, wahalan damuwa na baƙin cikin rabuwa da miji wanda yake ƙaunanka. Baka san kowa ba sai shi a rayuwanka na duniya gabaki ɗaya. Kun zauna tare ko da yaushe, kuna nan da daɗi da ba daɗi. To sai ya zama na kai kaɗai ne, dole za ka yi mugun damuwa. So saboda haka sai na zo daga baya dai na zo na ce to ya zan yi in yi apply? Sai ta ce a wannan ai mai sauƙi ne, ni dai kawai ina son green light ne, ina son ke ki yarda kawai, in kin amince kawai na san yadda zan yi.
In kin amince sai ki.
Ta karɓi photocopies ɗina, sunanta Zainab Mahmud, ƙawata ce wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Director ce a National Population Commission. So shine sai ta ɗauki wannan ta kai ta karɓi application ɗina da kuma shi wannan takarduna ta kai.
Da takardun.
Sai ta ce, "Hauwa, ki yi ƙoƙari da Allah, mu yi ta addu'a, Allah Ubangiji zai baki sa'a." Ita ma mijinta ya rasu. So shikenan sai muka ci gaba da addu'a cikin ikon Allah da ƙuduransa. Ina gama takaba da sati ɗaya, lokacin ma har na tafi gida Gombe, na je in gaida mutane su gani da sauransu. So shikenan sai kawai sai aka buga mun waya akan cewa a'a, ɗana na fara buga mun waya ya ce, "Mama ki zo, ai appointment letter ɗinki ya fito. Ya fito, ya kamata kuma ki yi ƙoƙari ki zo da wuri, ki zo ki karɓa, domin akwai wani abokin mai gidana Sale Ahmed, shi ma ya bani support sosai. Ya ce ya je maka, ya je bai samu ba, an hana shi. So shine ya ce in zo da wuri. So shine na yi ƙoƙari na zo da wuri ɗin. Eh, ina zuwa sai na je na karɓa. Sai na zo kuma zancen interview.
Wani matsala ita ma.
To za mu ci gaba daga nan, za mu ɗan sake tafiya hutu, da muka dawo sai mu ci gaba daga interview.
To.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu cikin shirin Tauraruwa. Za mu sake tafiya hutu ɗin takaitaccen lokaci, ka kuje ko ina, ku kasance da mu, za mu ci gaban Allah yadda. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, a lokacin da aka kama aiki daga lokacin nan zuwa yanzu an ɗau tsawon wani lokaci, kuma waɗanne ƙalubale kika fuskanta a cikin aiki?
Yanzu na shiga shekara na 16 kenan a National Human Rights Commission. Dama tun can nakan taimaki maigidana ne da ɗan ayyukan da yake yi. Ehe. To amma a yanzu haka kin ga na zama kaman a ce mai kare haƙƙin ɗan adam, al'umma gabaki ɗaya.
Al'umma, eh, ɗan adam.
Eh, ba shakka. Har da nawa ma. To ayyukan da muke yi dai suna da yawa. Na farko muna kare hakki na ɗan adam na ƙasa gabaki ɗaya da waɗanda kuma ba ma na ƙasan ba, suna nan suna tare da mu a nan Najeriya gabaki ɗaya. Da karewa da samun wanzuwanta, da kuma yanzu da yake an ƙara mana ƙarfin gwiwa ta wannan doka namu, National Human Rights Commission Act 22 na abin nan 2010. Shi kuma ya ƙara mana akan cewa da sa a dole a samu wannan biyan buƙata na samun kowa ya samu haƙƙinsa da yadda ya kamata.
Na'am, da cewa kowa ya samu haƙƙin shi inda ya kamata.
To sannan abubuwan da muke yi banda wannan karewa da abin nan, muna zuwa muna mu'amala da jama'a sosai ta yadda muke fahimtar juna, muna haɗa ƙarfi da ƙarfi tare da wasu ƙungiyoyi da ma'aikata kamar kaga Ministry of Justice, su Legal Aid Council da su NBA, Nigerian Bar Association, duka suna nan dai gabaki ɗaya, gaba ɗaya waɗanda suke lura taimakon jama'a na kamar karewa da samun wanzuwanta.
Su hukumomin da suke da ruwa da tsaki a cikin haƙƙoƙi. Na'am.
Eh, to kuma kaga challenge namu na National Human Rights Commission shine ba za mu, mun lauyoyi ne amma kuma ba za mu iya zuwa kotu ba saboda wannan abin nan namu, ita dokar namu bata ba da kan cewa aka ba da a duka zuwa kotu ba. Sai dai abin da ake yi ne ba a litigation, amma kuma ana zuwa a sa ido don a samu adalci da biyan buƙata.
Na'am, a cikin, na'am. Da kuma biyan buƙata da kuma bin haƙƙin waɗanda suke da ƙwarai.
Shine ai biyan bukatan kenan. Eh, to shi wannan hukuma ainihin ayyukan namu akwai na shiryarwa musamman ma don ma dama saboda a zauna a yi sulhu ne. Eh, babban abun ma a zauna a yi sulhu tsakani kamar mata da miji, kamar irin kana gidan haya da kai da mai gidan haya, in akwai hakki da ya ɗan tauye maka, ko kuma ɗan sanda ne wanda ya tauye maka hakki ya yauwa kamar a ce ya kulle ka ko kuma ya kama ka, ya yi detaining ɗinka ba tare da ya gaya maka dalili ba, ko kuma ba tare da wani hujja ba game da laifin da kai, ko kuma laifin bai taka kara ya karya ba.
Za a iya bin haƙƙin. Na'am. Ya karya ba.
To shine idan aka zo muna mu'amala da duka 'yan sanda gabaki ɗaya mu samu wa'annan biyan buƙata, Eh, da sauran hukumomi.
Da sauran hukumomi. Na'am, kamar yadda kika faɗa, kuna mu'amala da sauran hukumomi da kuma jama'a da dama kasance yanayin aikinki. Wane irin ƙalubale kike fuskanta akan kanki wajen gudanar da ayyukan nan naki, musamman mu'amala da jama'a da kuma wasu ayyukan da suka shigo ko kuma mu'amala da sauran hukumomi aiki?
Ainihin babban abin da yake bani wahala shine a ce yau ba kayan aiki. Ba mu da wadataccen Kayan aiki, motar mu ƙwaya ɗaya ne. Yanzu haka idan zan tura aiki kamar investigation officers ɗina, za su tafi da motan kasuwa ne. In dai a nesa ne, in wani ƙasa ne, wani jiha ne. Kaga shi ka jiha bakwai ne muke amfani da ita.
Shi gaskiya.
Eh, gabaki ɗaya. To amma kaga ba ƙaramin matsala ba ne wannan, wanda dole ne in ma babu kuɗi na running na office, dole zan nemo ko ta ina yadda zan yi in samu an tabbata an samu biyan buƙata waɗanda suke neman gudumawanmu na ceto wannan haƙƙi nasu. Kaga mu yi ƙoƙari mu gani.
Gaskiya.
Kaga kuma ba kowa ne za ka gaya wa kan cewa lalle gashi ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ga abin da ake fuskanta.
Wanda shi yana so ya zo yanzu yanzun nan yana so ya samu biyan buƙata.
Ƙwarai kuwa, bai san da matsalolin da ake.
Bai san kuma da matsaloli ba, ta yaya kuma za ka gaya masa?
Gaskiya kuwa.
To shine babban matsalar mu. Amma in ba haka ba, ni ba mu da wani matsala da ya fi haka a nan ofis namu.
To wana eh samu.
Haɗin kai da jama'a muna samu sosai 100%.
So alhamdulillah. So in kika duba, in kuka yi ƙoƙarin nan wajen biyan buƙatun jama'a da kuma gudanar da aikin nan, wane irin farin ciki kike samu daga aikin nan?
Ai wato dalilin da ya sa nake ofis ɗin nan kenan. Saboda in dai ka saboda kuɗi za ka yi, to wallahi ba za ka zauna nan National Human Rights Commission ba. Amma in kana da zuciyan taimako, to shine za ka zauna a nan ofis. Domin saboda kaga biyan buƙata, ko da yake ba talakawa kaɗai ba har da manyan mutane, amma talakawan ne suka fi yawa wanda kaga suna buƙata. Wani lokaci ma kuɗin mota ne za ka ɗauka ka bashi ya tafi. To kaga komai a tsanake a cikin kaman a ce ko menene ma kaman da tsarki ne, ba wani abu ba inda za ka samu. To muna dealing da files ne kawai da mutane. Saboda haka kai ne za ka ɗauka ma daga aljihunka ka bayar.
In ka bayar.
So idan ba ka da wannan zuciyan taimako, ba yadda za ka iya aiki a nan National Human Rights Commission. Ba ƙaramin farin ciki kuma nake ji ba. Domin saboda kai na san ba wai wahala na yi sosai ba, amma damuwa yadda na zauna da ni da 'ya'yana guda takwas muka yi ta gwagwarmaya tun 1999 ina tare da su. Muna cin daɗi, muna cin maras daɗi. Muka zo muka zauna, yanzu 'ya'yana digiri sun samu har wajen 'ya'ya biyar sun gama, yanzu sauran last born ɗina yanzu yana part 2 a university. To kaga in ba wannan determination, ba yadda za a yi wa'annan abubuwan su faru. To daɗi nake ji saboda na san har ga Allah, ko da zan koma ga Allah ne a yanzu haka, in Allah ya ɗauki raina, na san ban ci komai wanda zan yi baƙin ciki da shi, wanda Allah zai yi baƙin ciki da ni ba, ko kuma ya yi fushi da ni ba.
Alhamdulillah.
To shine farin ciki na.
Gaskiya kuwa, farin ciki ba wanda ya wuce wannan.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hajiya, sunan shirin mu Tauraruwa, wace ce tauraruwarki ko wace mace ce take burge ki a rayuwa?
To akwai mata da yawa suna burge ni. To amma wanda nake kusa da ita sosai a yanzu haka a raye, Hajiya Fatima Kwako. Ita take burge ni. Ta yi governing council member namu. Su ne pioneers wanda su suka fara. To har yanzu muna tare da ita. Kuma insha Allah har gobe tana burge ni. Lauya ce, babban lauya ce a nan Kano. Tana da ƙoƙari ainun, ta tsaya ɗakin daka. Kuma tana da tausayi, tana da kuma jagoranci sosai. To ni dai ita ne zan ce a yanzu a raye. Ita ce take burge ni sosai sosai. Ban ce wai ba waɗanda suke burge ni ba, amma ita wannan tana ciki, tana ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ni ainun.
Tana tana ɗaya daga cikinsu, tana gaba.
Kuma tana da faɗin gaskiya, ko kana so ko ba ka so. In kana so ka mutu sai ta faɗa maka gaskiya.
Zai ta faɗa. Gaskiya tauraruwa ce. To mun gode ƙwarai da gaske da lokacinki da kuma damar da kika ba mu tattaunawa da ke.
Eh, wallahi. To masha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya taimaka, Allah sa.
To masha Allah. Amin ya rabbil alamin.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da tauraruwar mu ta wannan makon, Barista Hauwa Salihu Jauro, kuma hajiyar mu, da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta, kuma za mu amsa kiran da ta yi na mata su zauna ko kuma su tsaya ko su miƙe da kafafunsu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraruwar da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim ke ci a huta lafiya.